To kuma
Idan ka taɓa ganin an yi demokradiyya babu kuma in ka ɗauka duka duniyar, ƙasashen duniya wanda suke demokradiyyar nan, 'yan ƙasa ne ke deciding yaushe ne muke so wane ya kasance, yaushe ne babu so wane ya kasance, waye muka aminta da shi shugabance mu, waye mun aminta da shi shugabance. Ai mun gani a Burtaniya, mun gani a su America nan, 'yan ƙasa ke zuwa su je su zaɓe su canza wanda suke so. Amma yau Najeriya ana neman ƙaƙawa mu shugabancin da cewa dole dole, ko kuna so ko ku so, da wane da wane sai sun shugabance.
To Allah ya sauke.
Demokradiyya ce?
To Allah ya sauke.
Wannan demokradiyya ce.
To kuma da Jamilu Aliyu Charanchi, yanzu kusan sama da shekaru 20 da wani abu da aka dawo demokuraɗiyya, wato 1999 zuwa yanzu, Najeriya ta yi shugabanni na demokuraɗiyya guda biyar. Akwai Chief Olusegun Obasanjo da ya kama mulki daga 1999 zuwa 2007. Sannan marigayi tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya kama daga 2007 zuwa wuraren 2010, Allah ya ɗauki ran shi. Mataimakin shi Jonathan, wato Goodluck Jonathan, ya ƙarasa zuwa wani lokaci, shi ma ya samu zango na ɗaya na shekaru 4 kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ta tanadar. Bayan shugaba Jonathan ya gama, shugaba Muhammadu Buhari ya karɓa ya shekara 8, yanzu kuma ana cikin shekaru na uku na gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Comrade, a waɗannan shugabanni da aka yi kusan guda biyar bayan dawowa mulkin demokuraɗiyya, kowanne ne kake ganin 'yan Najeriya suke kewar shi, suke addu'a gare shi da 'yan uwan shi saboda yadda ya nuna tausayi da jin kai da ƙoƙarin ya kawo Najeriya ci gaba cikin waɗannan shugabanni guda biyar da aka yi a Najeriya bayan dawowa demokuraɗiyya?
Tun da ake shugabanci, duk wannan shugabanni da ka lissa gaba ki da aka yi, ba wani shugaba da ya gwada zahiri yana tausayin 'yan Najeriya, yana jin kan 'yan Najeriya, kuma da gaske ya gwada cewa shi abin da ya kawo shi ƙasar nan yadda za a yi ƙasar ta ci gaba ne kuma talaka ya samu sauƙin rayuwa irin Malam Umar Musa Yar'adua. Shi kaɗai ka tafiya a Najeriya. Bayan Malam Umar Musa Yar'adua, saboda shi Malam Umar Musa Yar'adua shi ne ya iske kuɗin mai suna naira 80 ne ina da wani abu, ya sako kuɗin man ya maido su baya, kuma ƙasar ta ci gaba da tafiya. Ai da wannan ne zaka gane cewa duk mutumin da ya gaya maka cewa ba za a iya biyan subsidy a Najeriya ba, wai ƙasa na cikin hali, wannan shi ke gwada maka cewa ƙarya ne. Kuma wannan shi ke gwada maka cewa duk wannan bashin da ake shigowa, shugabanni suna ciyo shi ne kawai saboda muradin kansu, ba saboda biyan buƙatar ƙasar ba. Yau maganar da muke yi ba har Sadiq, abin da muke magana cewa Najeriya tana ana bin Najeriya bashi na sama da tiriliyan 150. Ba wanda ke tashi hankalin ba. Abin da ke tashi hankali shine zaka iske cewa revenue ko kuma kuɗin shiga da Najeriya ke samu, kashi 40 zuwa kashi 46 su abin da ake yi da su shine abin da ake cewa debt servicing. Ba wai ana biyan bashin ba ne da su, a'a, kuɗin ruwa wanda bashin ya jawo su ake biya da wannan kuɗaɗen. Amma da Malam Umaru Musa Yar'adua ya zo ya ce to na lura cewa wannan man kusan shine rayuwar talakan Najeriya, ya za a iya sako shi? Ai Malam Umaru ya sako man kuma ya ƙara albashi, kuma ƙasar ta zauna lafiya, kuma aka ci gaba da wurin affairs na ƙasar. So daga ba wani shugaba da ya gwada tausayi, ya gwada imani, ya gwada kishin ƙasa, ya gwada jajircewa irin Malam Umaru Musa Yar'adua. Kuma har yau tun daga Malam Umaru Musa Yar'adua, mutumin da 'yan Najeriya suka yi irin wannan kyakkyawan zaton ma suka gwada cewa shi mai kishin talaka ne, ya zo dan talaka ne, shine shugaban Muhammadu Buhari. Amma unfortunately abin babu daɗi, Allah ya ji shi da gafara ya gafarta mashi. Amma ina gaya maka cewa yau duk bala'in da Najeriya ta shiga ciki, wanda ya assasa wannan fitinar da bala'in ina gaya maka shugaban Muhammadu Buhari ne. Saboda lokacin shugaban Muhammadu Buhari ne duk al'amuran suka ci gaba taɓarɓarewa, harkar tsaron ta ci gaba da lalacewa, economy ɗin ya fara lalacewa, naira aka je aka devaluing naira, aka koma exchange rate ɗin nan ya tashi daga naira 100 da wani abu, 200 da wani abu, har ya koma cewa official exchange rate ya koma 400 da wani abu. Idan ka je a parallel market ana sayan dala naira 700 da wani abu. Da shugaban Bola Tinubu ya zo cewa shugaba Buhari bai iya ba, ya ce kamata ya wannan gap ɗin da ke da tsakanin official rate da kuma parallel market kamata ya haɗe shi. Abinda muka ɗauka a matsayin shi na shugaba mai tausayi zai jawo 700 ne ta dawo 400 da wani abu, amma sai da 400 sai ta koma 700 da wani abu. That is the beginning of the crisis ɗin da 'yan Najeriya suka samu. Wannan man da ake kallon cewa shine rayuwar talaka, suka zo suka janye tallafin da ke cikin man nan. Kai ina ga virtually a shekarar da shugaba Muhammadu da shugaba Bola Tinubu ya anshi mulkin nan, a hankali a hankali duk kusan tallafin da ke da kwai a wani wuri da ɗan Najeriya ke samun sauƙi, sai da shugaba Bola Tinubu ya ci gaba da zare shi. Ya zo ya mana alƙawarin cewa zan ba ku wuta awa 24, idan ban ba ku wuta awa 24 ba kar ku zaɓe ni. Babu abin da muka gani. Aka zo aka karkasa wutar nan, aka ce akwai band A, akwai band B, band C, band D. Aka ce wa'anda za su samu wuta awa kaza, wa'anda za su samu wuta awa kaza. Aka ci gaba da ƙara kuɗin makamashin nan, kuɗin wutar nan. Amma unfortunately ina gaya maka yau da nake maka magana, inda nake da garabuna da in ga wuta, ina gaya maka kusancin jiya. Wannan ina gaya maka mu muna cikin area da ke dan samun wutan ba. Akwai wanda idan ka ji za su gaya maka cewa kwana 2, kwana 3 samu wutan. A haka kuma 'yan Najeriya ke biyan kuma makamashi mai tsada, kuma suke biyan kuɗin farashin wutar nan da tsada, kuma wutar da ba su sha ba suke biyan kuɗin ta. Amma jagabanni sun sha bakin su yi shiru.
Abu na gaba shine sai shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo, duka da wannan ƙalubalen, duka da bayan ya ciccire wannan tallafin, sai kuma ya ɗauko haraji ya ƙara kakowa ma al'umma. Yau ka iske can ana cire maka kuɗi, an waye gari yau 'yan Najeriya suna biyan haraji ma da ba san suna biyan su ba. Yau idan ka waye gari za ga bankuna suna cire mutane kuɗi kawai sun da ragadan, ba tare da al'umma ba sun san cewa me muke biya ba, me yasa muke biyan wannan abin, kuma wani dalili muke biyan shi. Kuma duk waɗannan kuɗin, idan ka ɗauki da kuɗin harajin da kuɗin wancan tallafi da aka cire na mai, har yanzu wannan kuɗin ba su sa yau in tashi daga Katsina ba in ce zan ce Abuja, a ce har Abuja mu gira ni ko ɗaya ba. Wannan bai sa in tashi daga Kano ba, in na tashi daga Kano to gwamma gwamma a ce zan tafi har Maiduguri ban bugi rami ko ɗaya ba. Wannan bai sa in baro Sokoto ba, daga Sokoto in ce har in shiga cikin garin Kaduna ban bugi rami ko ɗaya ba. Wannan bai sa cewa dukkan hanyoyin da ke Najeriya ba an ɗora jami'an tsaro kansu, jami'an tsaron nan an biya musu bukatunsu, wani fayin su ba su tambaya, albashin su na zuwa kan kari, sannan duk wani ɗauni da wasu alamomi da ya kamata a basu yana zuwa kan kari. Wannan duka bai sa ba.
To Allah ya kyauta, to Allah ya sauke ka mana zama lafiya. Kuma da lokaci da ya riga ya kawo mana jiki, ka fara maganganu masu matuƙa muhimmanci da amfani, kuma lokaci ya riga kawo jiki. Muna godiya kuma da Jamilu Aliyu Charanchi, babban shugaban ƙungiyar nan ta CNG a Najeriya, mai kuma shiri da fashin baki kan harkokin siyasa da tsaro da demokradiyya. Kuma muna godiya, da fatan za mu kwana lafiya.
To na gode ƙwarai da Allah ya mu tashi lafiya.
To madalla.